Assalamu alaikum. Wato yau kwana 2 zuwa 3 kenan, akwai wanda suka ta turo tambaya akan wato menene sahihancin labari da yake ta zagayawa cewa a wato shi supreme leader, zababben supreme leader, bayan mutuwan babansa, wato Mujtafa Hussein Khamenei, wato ya rasu ko kuma an ji masa ciwo. Menene sahihancin labaran nan da yake ta abin? So an turo wannan labarin, kamar da ga muku, ni ba saka na so in ke so in shiga cikin abubuwan daban da tabbaci akai, sai dai in na samu wasu alamun tabbaci ko wani abu haka, shi ne nake fitowa in yi magana. To wannan abu, abin da ya sa zan fito, saboda na ga shi ɗa ga shugaban ƙasar wato Iran na yanzu, sannan kuma akwai gidan rediyo na gidan talabijin na ƙasar Iran a inda suka ce wato shi Mujtafa is a wounded wato veteran, a wounded veteran, wato jarumi wanda aka ji ciwo. Sannan shi kuma wato dan wato shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian, wato Yusuf Masoud Pezeshkian, ya fito shi ma inda ya ce Mujtafa wato Hussein Khamenei yana nan da ransa, sai dai ya ji ciwo a wannan attack ɗin da aka kai na farko ranar 28 ga watan Fabrairu. To ya ji ciwo a ranar ne aka kashe babansa, a wato Hussein Khamenei, a ranar aka kashe babarsa Mansurar Hussein Khamenei, a ranar aka kashe matarsa Zara, a ranar aka kashe ƙanwarsa, a ranar aka kashe 'ya'yan ɗansa, aka kashe ɗan ƙanwarsa, duk a wannan rana ne aka kashe kuma su wasu kuma mahukunta ko kuma kusanta ga shi wato Khamenei, irin su Ali Shamkhani da sauransu, duk a ranar ne yana wurin. Amma shi Allah ya mai gyaɗar dogo, kuma Allah ya nufa zai zama supreme leader, a inda ya a bisa labaran da muke samu dai ciwo ya samu a kafa, wanda yake na can yana warkewa kuma yana ci gaba da aikinsa, yana rattafa hannu, wanda yake mun ga kwanan nan ya sa hannu akan wasu missile da aka saka da sauransu. To wannan abu da ke faruwa kenan. Kamar da muke yawan faɗa, ba sakafai muka so akwai wasu areas, tambayoyi na wasu area wanda wasu mutane ba sa fahimta. So wannan area din dole sai ka abin nan, saboda wasu mutane za su fito da wasu kalamai su riƙa nuna maka abubuwa saboda rashin fahimta. Akwai wasu kwata-kwata ba su da fahimta. Wannan abu ba yanzu ba ne. Wannan duk hayaniyar da kake gani, muna yawan faɗa mutane, wato idan zaka fahimci hayaniyar duniya, so ka bi tarihi, ka bi baya, ba wai zaka tara abin da ke faruwa yanzu ba, ba za ka fahimta ba. So lokacin da muka fito muka ce siyasa a cikin wannan hayaniya da sauransu, akwai abin da muke nufi, kuma shi sa muke kawo abubuwa da suka faru, mai linkin na abubuwa da suka faru da kuma abubuwa da suke faruwa yanzu. A nan ne zaka fahimci yadda siyasar take. Kuma akwai wanda ne suna cewa ai wannan ba zancen mai ba ne, mai ya fi mai, mai shi yake control ɗin duniya, shi ake cewa global oil politics. Da Allah ji a karanta global oil politics na duniya akan man fetur, a ga inda aka mai da duniya saboda wannan man fetur ɗin. Mun ga abin da Donald Trump ya je shiga Venezuela yi ai akan man fetur, kuma ya fito ya ce a riƙa turawa America za ta riƙa control ɗin 50 million barrel na oil ɗin Venezuela. Sannan kuma ba regime change aka yi, amma mataimakiyar wancan shugaban ita ta ci gaba. Sun samu abin da suke so, ƙasar ta je ta ci gaba da abin da take so, 50 million barrel of oil. Sannan kuma inda suka ce za su dawo da kamfanoninsu su ci gaba da exploration, America ta samu kuɗi, Venezuela ta samu kuɗi. Sun faɗa ka. Ah, somebody, some people don't understand. Abin mutane ba san me ma'anar wannan oil. Me yasa yanzu aka rikice a duniya? Su Trump na kira, Europe na kira, wai an toro Hormuz. Me yake fitowa ta Hormuz? Ba mai ba ne? Me yasa yanzu man fetur ya tashi? Mai ya wuce a ce mashi ai wai ba akan shi yake controlling din oil machinery na duniya, global economy na duniya shi yake control. So wannan abu da yake faruwa kenan, wanda ke a kullum muna yawan kawo dalilanmu mu nuna wasu suna ma abubuwa kallon ta mahanga ɗaya, wanda muna yawan faɗa, idan zaka fahimci abu, ka faɗaɗa mahangar yadda zaka fahimci yadda abubuwa suke. An yi yaƙe-yaƙe da yawa a duniya, wasu suna da alaƙa da addini, wasu ba su da alaƙa da addini, wasu kuma suna da alaƙa da board. So amma wasu ko za su kalli ɓangare ɗaya ne. Ya kamata ko faɗan da aka yi Saddam Hussein da Iran, akwai alamun aƙida a ciki, kuma akwai alamun border, territory, land, akwai alamun tattalin arziki a wannan yankuna. A ji a bincika gani. Wannan shi yake faruwa. Amma aka zo magana, sai a magana akan abu ɗaya, a akan kaza kaza kaza. Mun ga America inda take zuwa wurare, ƙasa da ba ma ƙasar musulmai ba, kuma ta je ta yaƙe su saboda akan abun arziki da ke wurin ko kuma wani strategic. Ba lalle ba ne akan man fetur ake faɗa kaɗai, ana faɗa akan strategic location na ƙasa. Misali Afghanistan ba man fetur, me yasa ake so Rasha take so ta mallaki Afghanistan? Me yasa America take so? Saboda strategic location na Afghanistan shine window ko kuma shine gateway from Northeast Asia into North West abin wani gateway ne. In kai controlling Afghanistan, ka controlling wani axis din guda biyu. Shine me yasa aka fata take, me yasa Russia, America bata so China da Russia su kasance a Venezuela ba, tunda waje take kira backyard? It's all about control na duniya, ƙarfin iko, ƙarfin control, yadda kake so ka mallaki wuri a matsayinka na super power, kasance ana sauraron ka, ana waye waye. So abin da nake faɗa kenan, na kawo example daban-daban wanda yake a nan ya kamata mutane su fahimci cewa a yanzu haka wannan abu da yake faruwa, kun ga abin da ke ana can ana ta hare-hare, ana can ana ta kai strike. Iran tana kaiwa, ana kawo mata, tana amfani da sabbin makamanta, ana kawo mata, suna kaiwa, ana ta yi. Hormuz yana so ya kama wuta, waye duk. So me yasa ake so a blocking Hormuz? Akan addini? A akan global supply na oil, wanda yake kuma za a iya yaƙi akan wannan. An yaƙi akan Suez Canal, Arab Israeli war akan Suez Canal da Egypt da sauransu. A je a riƙa bincike. Shi yasa muke kawo tarihi da mutane su riƙa fahimta. An yaƙi akan abubuwa daban-daban na duniya, wanda yake shi nake son mutane su fahimta, ba wa abin nan. Duka mu mun san yadda abubuwa suke tafiya. Shi yasa na kawo example a video da na jiya ko shekaran jiya, a inda nake cewa idan mutane su so su ƙara fahimta ma abubuwa da suke faruwa. Akwai lokacin da aka yaƙin shekara 8 tsakanin ƙasar ita Israel da, sorry, tsakanin ƙasar Iran da Iraq. An yaƙin shekara 8. A wannan yaƙi Iran tana buƙatar ta samu kayan yaƙi da za ta riƙa yaƙin Saddam Hussein. America ta saida wa Iran, take saida wa Iraki da yaƙi da kayan yaƙi, ta zo kuma ta saida wa Iran da kayan yaƙi. A je a binciki Iran Contra scandal, masana fashin baki sun san wannan, babu wani gaddama. Iran Contra scandal, wanda America ta saida wa Iran da kayan yaƙi, ta samu kuɗi, kuma take funding Contra rebel group a Nicaragua in the 80s. An yi wannan, wanda har Reagan ya samu matsala, aka so a impeach ɗinsa a yarjejeniya da suka samu da Iran don ya samu kuɗi don ya fitar da wasu hostages a ƙasar Lebanon. An yi wannan. An yi yarjejeniya ta bayan fage tsakanin Iran da ƙasar Israel. A siyasar ni ba na alakanta shi da ɓangaren a siyasar wani, still part of siyasar duniya, wato back channel diplomacy. Duk da ana gaba da juna, amma ana wani back channel diplomacy saboda a biya wani bukatu na musamman a wannan lokaci. Strategic importance, something of strategic importance. Iran ta sai kayan yaƙi daga hannun Israel saboda ta yaƙi Saddam Hussein. Israel ta saida wa Iran da kayan yaƙi, sannan ita kuma Iran ta baiwa Israel sirrin Osirik wato nuclear power station na ƙasar wato Iraki. Ta ba ta samu bayanan sirri, ta kaiwa attack. Kafin Israel ta kaiwa wannan nuclear plant na Saddam Hussein attack, ita Iran ta fara kaiwa wurin nuclear attack. A yaƙi da ake tsakanin Iran da Iraq, ta kai ma wannan nuclear plant ɗin attack, Osirik nuclear plant, Osirik nuclear plant. Ana ji bincika. Iran ta kai mishi attack, sannan ta bawa Israel sirrin ta kai wa wurin attack, ta kai ita ko saboda Iran, Israel ta saida mata ta yaƙi don ta yaƙi Saddam. So lokacin Saddam ya dirfafi Iran gadan-gadan, yana kashe Iraniyawa. Kuma na ga muku yaƙi ne akan abubuwa daban-daban shi ba. Akwai aƙida, akwai land, akwai oil, akwai duk suna nan. Shi sa nake kawo wannan da mutane su fahimci, saboda wani abun offshoot ne na abin da ya faru a lokacin Saddam Hussein. Shine ya kasance wanda yake barazana ga ƙasar Isra'il. Ta Isra'il tana so ta kau da shi saboda tana ganin ya zama regional power a Middle East, ba mai karfinsa, ba mai ƙarfin Iraki. Lokacin ita Iran ba wata regional power ba ce a wannan lokaci, saboda haka ita ba barazana ne a wannan lokaci. Har aka yi wannan musayar, Iran ta ba wa Israel sirrin Osirik nuclear plant, shi kuma Israel suka saida mai dan su yaƙi Saddam Hussein. Wannan kuma yaƙa Saddam Hussein, saboda Saddam Hussein ya yi yana yaƙa su, dole su kare kansu, ba kuma don wani abu ba. Saboda mutane san baka sai kai dalla dalla, sai aka kaman ko kana faɗin wani abu against wani ne ko a'a. Mun san ɓangaren addini, mun yarda da Allah, mun yarda da manzansa, mun yarda da sahabbansa. Allah shi ke kare dan adam, shi ke kare musulmi, shi ke we believe in all this, mun yarda. So da haka zancen wani ko aka kawo mutane ko sun a kawo wani abu ba zan a'a. Mun san da ɓangaren addini, mun san da ɓangaren kuma siyasar duniya. Shi nake so mutane su fahimta. Yawancin hayaniyar duniya akan siyasar duniya ne. Ya kamata mutane su.